Suna na farko wanda shine shahararren sunan da wannan sura take da shi shine Suratul Fatiha ko Fatihatul Kitab, ma'ana mabuɗin littafi. Abin duk da aka fara da shi a farko akan wani al'amari ana ce mishi Fatih. Fatihatul Kitab ma'ana sura ta farko da aka buɗe Alƙur'ani da ita, ta yanda mai karatu idan ya zo zai karanta Alƙur'ani, abu na farko da zai fara karantawa idan zai fara daga farko shine Fatiha. Kamar yadda mai rubutu idan ya zo zai rubuta Alƙur'ani zai fara ne da Suratul Fatiha. Don haka ta ci wannan sunan nata bisa ma'anarta. Hadithai sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban-daban wanda suke tabbatar mata da wannan suna nata. Hadithi na farko wanda yake nuna mana sunan Suratul Fatiha ya inganta a cikin Sahihu Muslim, inda Abi Huraira radiyallahu anhu yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa duk wanda ya yi sallah ba tare da ya karanta Fatihatul Kitab ba, to fahiya khidajun, fahiya khidajun, fahiya khidaj. Annabi ya maimaita wannan lafazi so uku, yana nufin wannan sallah tasa bata cika ba, wannan sallah tasa bata zamanto ingantacciya yanda Allah ya yi umarni da ayi ta. Da haka mun gani annabi da kansa ya ambace ta da suna Suratul Fatiha. Haka nan hadisin Ubada ibn Samit radiyallahu an, wanda shi ma ingantaccen hadisi ne, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda yayi sallah ba tare da ya karanta Fatihatul Kitabi ba. Ma'ana dai a nan abin ya ƙara fitowa fili cewa lallai wannan shine suna na farko kuma mafi shahara da wannan sura take da shi. Haka nan Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ya rawaito a cikin hadisin, a cikin sahihinsa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wata rana yana zaune da sahabbansa, wanda hadisi ne wanda Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya rawaito. Manzo Allah yana zaune tare da sahabbansa, a sa'ilin mala'ika Jibril ya zo mishi. Sai mu iya cewa la'alla sahabbai, saboda tsananin lazimtarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san irin yanayin da in suka ga annabi a ciki sun san cewa mala'ika Jibril ya zo mishi, ba tare da su suna ganin shi ko suna jin sautin shi ba. Duk da yake akwai hadisai ingantattu wanda suka nuna mala'ika Jibril ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sura ta ɗan adam, sahabbai sun gan shi da idanunsu kuma sun ji sautin shi. To amma a wannan riwaya mala'ika Jibrilu ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne bisa sura wadda take annabi ne kaɗai yake ganinsa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani sauti, ya ji wani ƙara daga sama. Mala'ika Jibril sai ya ɗaga idanunsa zuwa sama ya kalla, sai yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama cewa an buɗe wata ƙofa ne cikin ƙofofin sama wanda kafin wannan rana ba a taɓa buɗe wannan ƙofar ba, ga mala'ika nan ya taho an aiko shi. Mala'ika da ya zo sai yake faɗi cewa: abshir binurain, ina yi maka albishir da haske guda biyu, qad utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak. Waɗannan haske guda biyu da na kawo maka ba an baka su ne gabaninka ba a ba ma wa wani annabi ba. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne aka azurta Allah ya mishi falala da wannan haske. Fatihatul Kitab wa khawatim Suratul Baqara. Mala'ikan ya ce ga sunan hasken guda biyu su ne me? Suratul Fatiha da kuma ayoyi biyu na ƙarshe na Suratul Baqara, wanda su ne amanar rasulu bima unzila ilai. Wannan nassoshi guda uku da ire-irensu su suke tabbatarwa da Suratul Fatiha cewa tana amsa wannan suna nata bisa madogara ta shari'a musulunci.